المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبو القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما سيدة نساء العالمين، أرواحنا لها فداء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, muna miƙa ɗimbin godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon halarta wannan taro mai tarin albarka. Gaskiya ba ni da isasshen lafiya, kamar an ɗaɗɗaure ni ne, na daɗe ban zo Fudiya ba, kuma ina ta neman gaba da zai sa in zo kawo muku ziyara a matsayina na uwa gare ku. To sai kwatsam sai ga wannan gayyata. Kuma kun san cewa an gama zagayen maulidi jiya, aka yi katama, akwai gajiya sosai. Da ban samu na huta ba. Gashi gobe ma akwai wani program ɗin. To na zo ne don in samu albarkar Sayyida Zahra alaiha salam. Ya kasance duk salatin da muke yi a nan muna aikawa ne ga Sayyida Zahra alaiha salam, wanda in mun aika mata salati to za ta san mu, za ta san muna aika mata, kuma za ta san mu masoyanta ne. Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Za ku gan Sayyida Zahra alaiha salam a matsayinta na sayyidatu nisa'il alamin min al-awwalina wal akhirin. Ita ce shugaban matan duniya tun daga farkon duniya zuwa ƙarshen duniya. Wannan baiwa Allah, in muka kalli shekarunta da ta yi a duniya, shekara 18 kacal ta yi a duniyar nan. Shi ne ta samu wannan ɗimbin matsayin da ta samu. Wannan ba wai yana nunawa don saboda ita babanta shine manzo sallallahu alaihi wasallam ba, a'a. Ta tsallaka jarabawa daban-daban wanda ita Sayyida da kanta take cewa abubuwan masibun da suka same ta, da za a haska shi ga rana, rana za ta koma dare baƙi ƙirin don tsananin masibu da suka sauka gare ta. Saboda haka mu masoyan Sayyida Zahra alaiha salam, akwai abubuwa da dama da ya hau kanmu. Na daga cikin musanta, musan wace ce ita, sannan mu yi koyi da ita a rayuwarmu. Kamar yadda Sayyida Zahra a tsakaninta da Ubangijinta farko tukunna. Kamar yadda mai Ahalari yake cewa, awwal ma yajibu alal mukallafi tasihu imani. Ko abin da ya hau farko ga wanda ya balaga shine ya jaddada imaninsa, ya gyara imaninsa. Sannan kuma ya san abin da Allah ya ce a yi, a yi, abin da Allah ya ce a bari, a bari, yadda zai gyara ibadunsa. To wannan ya hau kanmu. Mu san Allah, mu gyara imaninmu, mu san me ya hau kanmu na ibadu. Don saboda matsalolin da ake samu yanzu shine rashin sanin Allah, rashin sanin wane ne Allah. Saboda haka mutane suna abubuwa tabargaza, ba su san yadda ya kamata su bauta masa ba, ba su san yadda ya kamata su nemi ilimi na bautan Allah ba. Gare mu matasa mata, Sayyida Zahra, kamar na ce muku, shekarar ta 18 kacal ta bar duniya. Tana shekara 7, shekara 7 Take kare babanta daga bala'o'i. A babanta ke ce mata Ummi Abiya, mahaifiyar babanta. Kowane shekara ana maulidin Sayyida Zahra. Ina son na wannan shekaran ya bambanta. Abinda za mu sa ma ranmu wannan shekaran shine za mu ɗauki darussa daga rayuwar Sayyida Zahra. Kada mu ce mu yi ƙanƙanta, mu samu mu aikata shi. Mu aikata a abubuwan da za mu yi koyi da shi daga Sayyida Zahra. Na farko, tsakaninta da Ubangijinta. Sayyida Zahra ta tsayu, ta tsayu, ta samu ilimi ingantacce daga babanta, sannan ta bauta ma Allah yanda ya kamata, yanda Allah yake cewa man jahada fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Duk wanda ya yi jihadi a tafarkin mu, za mu nuna masa tafarkayyan mu. Allah na tare da masu kyautata aiki. In aka ce mujahada, tankwara rai, tilasta rai aikata abin da ya dace a musulunci. Ranki baya so ki sa hijabi, ranki baya so ki azumi, ranki baya so ki karatun Qur'ani, ranki baya so ki nafilfili, a wani ran ma baya so ki yi farilla, wato wajibin da ya hau kanki. Ranki baya son in kiga mahaifiyanki tana kicin, tana aiki, ta dukufa, ta yi girki, ta yi wanke-wanke, ta yi shara, ke ko kin kwanta a ɗaki kin haɗa ƙafanki kina dandanna babban waya ko kina karanta littattafan soyayya. Rai, innan nafsa la'ammaratan bisu illa ma rahima rabbi. Shi wannan rai yana umurta da abu mara kyau sai wanda Allah ya yi marahama kawai, shi zai tsira daga rai, sharace sharar rai. Kusa wannan aya saukan shi ba wannan matan sarkin Misra ta nemi Annabi Yusuf da tsananin kyan Annabi Yusuf ba. Me ya faru? Shi Annabi Yusuf ɗin yana cewa da ba don rahaman Allah ba da ya karkata da gare ta. Da saboda shi rai yana umarta ga mummuna sai wanda Allah ya ma rahama kawai. Shi za ki cewa kada namiji da mace su keɓe a wuri ɗaya. Gare ku ‘ya'yanmu mata, ku kiyaye, ku kiyaye da wa kuke mu'amala na daga mazaje barkate, da zance barkate. Sai ka ga wata tana da saurayi sun kai bakwai, ko shi kuma namiji yana da 'yan mata sun kai 10. Wani lokacin ma sai ya yi befriending ɗin ƙawaye, ƙawaye sai a za a yi ta faɗa. Akwai sanda ake faɗa, 'yan mata an haɗu ana dambe a kan wani. Da nake mishi magana yake ce mu wai ai dama ana ce mishi yana 'yan matanci. Na ce kuma 'yan matanci kuma wai yayi befriending wannan, yayi befriending wannan, yayi abota da wance, ya abota da wance, yayi abota da ƙawaye. Shi daɗi yake ji ma gogan ana dambe a kan shi. Su kuma 'yan mata marasa hankali, su kuma su je suna ɓarnan lokacinsu a kan wani. To ina ba mu shawarwari a matsayina na uwa, ku kiyaye maza, ko burazu ne ku kiyaye, ko waye su ku kiyaye. Zan ba mu misali abin da ya faru a wani gari. Wata ce dai aka sa ranar aurensu da wani brother ba aka sa, ya kawo sadaki, ya kawo kaya lefe sosai. Duk sanda ya zo zance zai ce mata, kai, ni gaskiya ba zan taɓa yadda cewa baki taɓa sanin namiji ba. Ita kuma ta ce, a'a, ban gane ba.
Ita ba ta taɓa sanin namiji ba, ta yi ta a yi ta yi a yi ta yi haka ka. Haba, rannan kugan careless ɗin uwaye ba, ana program da daddare. Ta bar yarinyar ta tafi ita kaɗai, ba uwar. Da suka je sai suka haɗu da wannan saurayin nata. Ya ɗauke ta kai ta wani hotel, ya yi lalata da ita. Mamanta ta gan ƙarfe 12 shuru-shuru bata ga yarta ba, ta kira ta ta ce, "Ke kina ina? Har yanzu ba gama program ba." Ta ce tana tare da wane ne. Shi kenan mamanta ta yi relax. Ko ba haka ba? To ai an riga an kawo lefe, an kawo sadaki. Irin wannan a al'adance ta ai kawai fatiha ya rage abin da a ɗaura aure. To maman ba ta san abin da ya faru ba. Kawai sai aka ga saurayi ya ɗaga kafa ya daina zuwa gidan. Abin da yake so gare ta ya samu. Sai ga yarinya da ciki wata 3. Saboda haka ‘ya'yanmu mata, ‘ya'yanmu mata, kuna ji na a matsayin na uwarku, ku buɗe kunnuwanku sosai. Dama ina neman wani opportunity ɗin in zo yi wani maganganu, ban samu ba. Sai yanzu Allah ya kawo ni a cikin matsanancin hali, a cikin matsanancin rashin lafiya, amma na taho don in ba ku shawarwari na rayuwarku. Babu mai iya gaya muku wani maganganun sai masoyanku. Ɗaya kenan. Na biyu, wani uba ne shi ma a wani gari, ‘yarsa tana ciwon ciki, ya kai ta asibiti. Kawai likita ta ce mishi, ai aka ta haihu. Brother, brother ba, a take su mai a wurin. Shi bai ma san ba ya ake ciki ko me ba. Kun ji na biyu ko? Bari kai ku na uku. Ita kuma wannan, shi ma a wani gari, ba Kano ba ne, a wani gari. Yarinyar tana da son addini, har ta shiga ran babanta sosai. A cikin gida ana ce mata mai hijabi, kullum tana tare da hijabi. Su kasance tana tare da hijabi, ba ma san me take ciki ba. Wata rana sai yayan mamanta ta zo gidan, tana ganin yarinyar ta ce ma maman, "Wannan ƴar taki ba ta da lafiya. Ba ta da lafiya, ta ba ta da lafiya, mu shiga ɗaki." Suka shiga ɗaki, yarinyar ta tuɓe, sai ga ciki wata 8. Dan Allah dan Annabi, duk layin unguwan an san yarinyar nan fa da hijabi, an sata da mutunci da kamun kai. Me ya faru? Wai wallahi wani malamin su ne a fudiyan garinsu, a fudiya, wai su yi mutu'a. Malamin su ya yaudare ta, wai su yi mutu'a. Kuma a fikihun Jafariya ba a taɓa mutu'a da budurwar yarinya, ba a yi, sai da izinin iyayenta. Kuma kun san iyaye ba su taɓa ba da wannan ijazan ba. To, bari in kai mu kuma mu dawo nan Kano. A Husainiya, a ɓangaren da 'yan mata suka zauna, sai gashi suna watsa, da suke watsawa magungunan, me aka ce musu? Me magungunan nan? Kun fi ni sani. Magungunan menene na mata? Maganin mata ba wanda mata aure suke sha, sai ga 'yan mata, wannan ta saba, wannan ta saba, wannan ana afawa, ana afawa. 'Ya'yan sistoci a Husainiya Kano. Sistan da ta gani hankalinta ya tashi sosai. Sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me take gani 'yan matan nan suna yi? Kun san wani makarantar 'yan mata wanda wata yarinya daga cikinsu ta yi laifi. Ta yi laifi, sai malamansu tana dukanta, sai kawai sai ga jini na fitowa a hannunta. Aka je aka duba, me ta sa? Implant. Implant na haihuwa. A makarantar an samu 'yan mata su kai 1000, kuma 'yan day fa suna gaban iyayensu da implant, suna mu'amala da maza, ba za su haihu ba. Ba su ɗauki ciki ba. Wa aka haɗa da ni in ba ku ba yau?
Zan faɗi abubuwa da dama. Saboda haka za ku gan cewa ire-ire wayannan abubuwan, ku ji tsoron Allah. ‘Yan mata, yaranmu, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah shi zai fishe ku. Shi zai fishe ku da kuna mu'amala da manya-manyan wayoyi. Kun ga wannan Android ɗin, kun ga wannan Android, in ba ku ji tsoron Allah da amfani da shi ba, abubuwan da ke ciki, yanzu wani uba brother zai kwanta, dama shi al'adan shi ne, zai kwanta bacci sai ya je ɗakin yaransa ya dudduba su. Sai kawai ya gan fitila yana fitowa, haske yana fitowa daga a zanin yarsa da ta lulluɓa. Sai ya buɗe, sai gan waya na haske, sai karɓe waya. Me ya gani? Yarinyar, wato iyaye sun rufe ƙofa ko? Sun rufe ƙofa, ku ko kun kai su uwa duniya. Sai ga wata mata daga wani duniya fa, wani duniya, ta turo jikinta da pants ɗinta da jikinta pants, tana tambaya yarinyar, kina so ki ga me ke ciki? Da yake Allah ya taimaki baban yarinyar cewa mutumin kirki ne, sai gashi ya faɗo kafin yarinyar ta ce eh. In ta ce eh, me zai faru? Sai ta kwaye jikinta, sai ta ce yarinyar ma ta turo nata. Haka fa ake yi da wannan waya, da wannan waya. Mu ji tsoron Allah. Ko da an haƙa rami, an shiga ƙarƙashin rami, an rufe ruf, Allah yana kallo, yana ganin abin da muke aikatawa. In mun boya ma iyayenmu, Allah na gani. Bari in dawo nan Kano kuma. Muna Husainiya, kawai sai wata sista ta shigo cikin markas tana kuka. Me ya faru? Wai wance ce, ‘yan mata ce, wance ce, da azumi fa, tafsir, ana tafsir, yarinyar za ta zo Husainiya tafsir. Ashe a daidaita sahu ɗaya suka zauna da saurayinta. A daidaita sahu suka hau da saurayinta. Jiki na taɓa jiki. Suka taho Husainiya tafsir. Da suka kusan isowa Husainiya, sai saurayin ya sauka. Ita sai a daidaita sahu ya ƙara so da ita Husainiya. To sister da take gaya mu kuka take, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kin ga abin da na gani? Wance, wance, wance ta gaya mu. Aiko da wa aka haɗa in ba ni ba. Na samu yarinyar, na mata pepes. Duk wanda ya sani ya san ba ni da wasa. Ire-ire wayannan abubuwan ba na wasa da shi. In dai abu zai taɓa muruwan mutuncin yarinya, to dole sai na mata abin nan faɗa. Sai dai a ce ni ba faɗa ce, a ce kuma ta cika faɗa. Haka aka ce mu a Husainiya an kwana da latti tarbiyya. Da na zo da latti tarbiyya nan da asuba sallah, sai aka kira mun wasu yara 'yan mata, aka ce ga su nan sun kwana suna kallon wani fim, wai shi Basaja, a waya. Sun gama iyayensu sun zo Husainiya sallah, amma fim ɗin Basaja suke kallo. Shikenan, na yi musu faɗa. Kusa yaran nan da suka hau a daidaita sahu suna tafiya gida, ba wanda suke zagi sai ni. Suna ta zagi na. Ta takura mana, ta takura ma iyayenmu. Ko ita wace ce ita tukunna? Wai ni kenan. Dan Allah, ya kai suka san na takura ma iyayensu? Iyayensu suka gaya musu. In na yi nasiha a Husainiya ko a Markaz, sai su kwashe su gaya ma yaran. Yaran kuma suna kallo na matsayin na takura musu, na takura ma iyayensu. Ni wace ce? Wata rana zan tafi Zaria, sai na tsaya a Ƙarfi. Da na tsaya a Ƙarfi, zan sayi kankana. Sai wata yarinya tana talla. Tana tallan goro, sai ta zo mota, tana leƙe haka, tana so in saya abin da take talla. Sai na kalle ta, gaba ɗaya ta yi shafe-shafe. Nan ta sa jan baki, nan ta sa maskara, nan ta sa.
Foundation. Kun fi ni sanin sunayen abubuwa da kuke shashafawa. Shikenan na kalle ta na ce ke farko tukuna na ce me sunanki? Ta ce mun Binta. Na ce Fatima kenan. Shekarunki nawa? Ta ce bata sani ba. Na kalle ta na ce za ki iya shekara 13. Kina zuwa makaranta? Ta ce eh. Ajin ki nawa? Ta ce 3. Kina jin turanci? Ta ce ba ta ji. Na ce sai za ki kai shafe-shafe? Tana kallo na. Na ce saboda maza su sayi goronki shi za ki kai shafe-shafe? Ta ce eh. Ba ta ɓoye mun ba. Da na yi mata wani irin nasiha, wallahi haka jiki ta ke bari. Na ce wayannan mazan kina ganin su za su kai ki su baro. Wallahi jikinta bari yake. Ta samu tsumma a kayanta ta goggoge abubuwan ta shafa, ta goge bakin, ta goge fuska, ta goge maskara, komai ta goge. Kusa abin da ta ce mun, na gode, na gode babata, na gode babata. Shi yasa aka ce da rashin kira karen bebe kan ɓace. Wato wannan yarinyan kira ɗaya na yi mata, amma wa'ancan 'ya'yan sistoci sun sani, sun san waye ne. Sun zo har markas, amma sun je suna zagi na. Amma ita yarinya ba ta san waye ne ba, a hanya muka haɗu da ita. Amma kawai ta fara kira na babata. Na gode babata, na gode babata. Allah ya saka miki da alheri. ‘Ya'yanmu da ke damunku. Yanzu ‘ya'yanmu ya kasance in ana biki, wayo Allah, a kamar an ba su lashishin su yi ɓarna su lalace da suka ga dama. Wannan hijabin sa cire a wurgar da shi. Mai iya sa gele ta sa, wani sa gele ma na ruwansu. Ai biki ake. Bayan an gama makeup, an ci ƙunshi, sai a zo gaban DJ a cicciɗi rawa. Ana haka ko ba a haka? Yanzu abin da ke trending kenan. Kuma ba su damu ba, sai a yi videotaping a tuttura garuruwa ana gani. Don Allah abin da sai da zauna ya kira mu kenan. Ina da tambaya, me hadafin harka? Ba ku san hadafin harka ba? Neman yardan Allah. Wannan yardan Allah muke yi? Ina muka bar salloli, sallolin dare, na filfili, azuzumuka, addu'o'i, kyawawan ɗabi'u na Ahlul Baiti, na muka bar shi? Mu muna cin mu ba babbaka. Akwai wani program da na je, wani program ya kalle ni, ya ce mun, umma, za mu auri 'ya'yanku mu sako su. Bayan nufi 'ya'yana da na haifa ba, na bai isa ba. Na me ya faru? Sai ce mun ba su da tarbiyya, wallahi ba su da tarbiyya. Kusa me rashin tarbiyya? Yanzu 'ya'yan sistoci sun kai cewa ba su aikin gida yawancinsu. I'm sorry to say. Ina son gaya muku yanzu cewa shi aikin gida tarbiyya ne. Wato ki tashi da safe, ki yi shara, ki yi mopping, ki ɗaura ruwan wanka ma ƙannenki, ki yi musu wanka, ki ɗaura girki, ki da abin da za ki yi, ki tafi makaranta. Mahaifiyarki tana farin ciki, ta ce miki Allah ya miki albarka, albarkan zai bi ki har abada. Amma in dai ki taya ta aiki ba, ta ji haushinki, to ko bata ce komai ba, Allah zai ya ɗau fansa a kanki. Bari ba ku wani misali. Wannan ba burazu ba ne. Wani gida ne, a ‘yar gidan tana karanta likitanci. Ta ko wani cousin, kusan cousin zai iya aurenta ko? Sai yana wani ƙasa, yana wani ƙasan duniya, a ƙasan Turawa. Sai aka haɗa za a yi aure tsakanin wannan yarinya mai karatun likitanci da wannan yaron. Sai yaron ya zo ganin gida, kuma za a yi auren, sai ya tafi da yarinya. Shi ko yaro da ya zo sai na ta kallon tarbiyyar yarinyar. Akwai wata mai aiki a gidan.
Ita mai aikin ba ruwanta, ita ba da niyyar abin da take yi, ba da niyyar wai ita a aure ta bane, don ta san madam ɗinta za a aura. Amma abin da yarinyar take yi, gari na wayewa ta shiga ɗakin waye sunan shi, yaron da ya zo daga ƙasar waje, ta share mishi ɗakin, ta gyara gado, ta kai mishi ruwan wanka, ta kai mishi breakfast. Kafin a ce kobo ta dafa abincin rana. Shi kuma yaron yana ta kallon me ke faruwa a gidan. In ya zo zance da yarinyar nan, ba abu da ake tattaunawa sai batun likitanci, littafi, mai jarabawa, karatu, me me me. Sai ka ce to a za a sa ranar aure. Aiko yaron nan ya kyankyashe ƙasa ya ce wannan mai aiki yake so. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kusa wani abu ta yi mai aiki bata san bihin ba, amma ita yake so. Kusan me yasa zaman ƙasar waje yana da wahala? In kika ce za ki ɗauki mai aiki aiki, to sai kin biya kuɗin da zai kai kamar 500,000 na ƙasar nan. Saboda haka in baki iya aiki ba, wallahi wahala kawai za ki je ki sha. Ki tambayi wanda suka yi zaman ƙasar waje, ina suka samu wani mai aiki? Ke za ki yi aiki, ki ɗauki ciki, ki haihu, ki yi reno, ki yi shara, ki yi wanke-wanke, ki yi girki, ki yi kaza, ki yi kaza, kuma ki je makaranta. In aiki ne kuma ki je aiki. Haka zama ƙasan waje yake. Kusan mai yarinyar me zai ma yarinyar? Ya tafi da ya aure ta, ya tafi da ta, ya sa ta a makaranta. Sa ta a makaranta. Me ya faru? Uwar yarinyar can ita ta jawo mata. Saboda haka ina gaya muku, in mahaifiyarku tana da mai aiki, to ku lura, ku lura mai aikin za ta fi ku albarka a rayuwa. Saboda haka aiki tarbiyya ne, aiki tarbiyya ne, in gaya muku, aikin gida tarbiyya ne. Kada ku yarda da ruɗun da ake cewa wai in kika yi aure sai dai ki yi kwalliya ki zauna, shikenan abu ne kawai za ki dinga yi a gidanki kenan, kwalliya, ki yi wanka, ki yi kwalliya, ki zauna. To dan Allah dan Annabi, ina da tambaya. Reality, mai face reality. Mijinki ya fita, ya je ya yi cefane, ya dawo ya kawo miki. Kina da yara suna jin yunwa, miji baya nan, shi dai ya kawo cefane ya tafi. Sai ki girka abinci ki ci, ki ba yaran ki su ci su ƙoshi. Almajiri ya zo bara, ki ba almajiri. Mijinki da yake shi da maƙiyinki. Eh, na ce maƙiyi, tunda ke ba ke ce ba dole a bashi abinci ba. Ikon Allah, shi kuma take hana shi abinci, amma ke ba almajiri. Dan Allah, wannan reality ne. Mu yi facing reality, mu yi facing abin da ya kamata mu yi a rayuwarmu. Kada mu yarda da wannan ruɗin da ake yi cewa to bari kai ku kuma wani wata. Wannan program ɗin Sayyida Zahra ne, amma da na zo duk an gama bayanin Sayyida Zahra, saboda haka ni ina faɗan abubuwan da ya kamata mu lura da shi. Sanda na yi Queen Amina College, ni Queen Amina College na yi. Ku je ku tambaya, 1985 na fita. In kuka je ku tambaya ku ce wace ce SP, Senior Prefect, lokacin 1985. Za ku ji an ce muku Maimuna Abdul, ni kenan. A lokacin da aka tashi ba da kyauta, an ba ni kyautan the best hard working student. Ina son ba ku wasu misalsalai daga rayuwata ne. A Queen Amina, in aka zo za a yi shara, ko za a yi, lokacin ake yin amfani da ranga-ranga ana yanka ciyayi ko, to yaran house ɗinmu a bayana suke fakewa. A duk inda aka sa Maimuna nan za mu bi. In aka yi da ni nan aka ce in gyara can, sai su bi ni su ce wai Maimuna fil haƙƙi take abinta. Ba ta wasa. Kuma kusa wani abun ne a lokacin ina ai yarinya ta, amma ni faɗi nake cewa Faɗi nike cewa dan Allah nike yi. Ina ɗan yarinya fa, lokacin shekara na bai wuce shekara tsakanin 11 zuwa 12. Sai Allah ya kintsa mu a raina, ina cewa dan Allah nake abuna, Allah ne mai sakawa. Wallahi senior wata isa ta saka mu da komai ba. Saboda haka zan yi abuna bil haƙƙi, Allah ya saka mu. Kuna ganin na jiran tashin kiyama Allah ba zai bani lada ba? Ba ku ansa ba. Shi yasa nake abuna bil haƙƙi. A lokaci akwai wata muna tare da ita. Kullum ƙarƙashin filanta hoton saurayinta ne. Aka ce, "A'a, me haka?" Ai wannan masoyina ne, shi zan aura. Ta shiga duniyar soyayya. Aka za ka yi exam, ina gaya muku ne ku ɗauki darasi. Aka za ka yi exam F9 flat. Ko pass ɗaya bata samu ba, F9 flat. To kullum hoton yaro na ƙarƙashin pillow. Kullum tunanin ta shi, komai nata shi. Aka za ka fita daga makaranta, aka yi aure. Wata rana na ganta a hanya, tana shan sigari. Ga wasu maza biyu, ɗaya a gefenta, ɗaya a gefenta. Na kira ta gefe, na ce, "Me ya faru? Ina auren?" Ce, "Wallahi, wallahi, Maimuna, Sokoto aka kai ni. Da kullum," ta ce mun, "kullum ta ɗaura abinci sai ya ƙone. Kullum ta ɗaura abinci sai ya ƙone. Sai ta ɗaura abinci sau uku, abinci ɗaya ta ɗaura sau uku sai ya ƙone." Na ce, "Me ya faru? An tsine miki ne?" Wallahi wani littattafan soyayya take karantawa. Wallahi, wannan soyayyan da take ta yi a hoto da mijin, to yanzu ga reality. Lokaci ya zo da ya kamata ta nuna mishi. Ta bata iya aikin gida ba. Shi mijin ya kore ta, kullum a cikin ƙona mishi abinci. Sai fatattake ta. A haka aka yi auren wata, ɗakin da aka yi mata jere ya kai ɗaki tara. Dukiya iyayenta suka zuba mata. Shi kenan mijinta ya dinga biye mata, aka yi wata 3 ana honeymoon ko ake ce mishi ko. Sai kawai na ta sai mata abinci daga restaurant, ana ta shan shagali. Rannan kawai sai ya ce mata, "To, ai sai ki shiga kicin ki dafa abinci." Yarinya ta shiga kicin ta dafo Indomie. Ya kawo cefane, bata san yadda za ta haɗa ba. Indomie kawai ta iya dafawa. Kuna ganin na ta batun abinci ko? Turawa sun ce, "The way to a man's heart is through his stomach." Ko ba haka ba maza? Salawatu ala Muhammadu wa ali Muhammad. The way to a man's heart is through his stomach. Me ake nufi? Abin da zai sa namiji ya so ki, ki dafa abinci mai daɗi. Ya ce ya ta santi kamar zai yanka kunnen shi. Kai, alhamdulillah. Kai. To kun san yarinyar nan da dafa Indomie, shi kuma miji yana ta kallon yanayinta, kawai sai ya sake ta. A wata 3 ga ɗaki an cika shi da kayayyaki, ɗaki tara, ba ta iya komai ba. To bari in gaya muku wani sirri. In aka kai ki da mai aiki, to mai aiki na ƙwace miki miji zai yi, za ta yi. Ƙwace miki miji za ta yi. Because tana ta abubuwan da ke kyautata ma mijin. Kawai sai ki sha mamaki. Bari ba ku misali wasu ƙawaye guda biyu. Wasu ƙawaye guda biyu, ita ƙawar ɗayan bazawara ce. Tana zuwa wurin ƙawarta, tana taya ta kula da gida. To ita ƙawar mai mijin kenan, sai ta ga ta saki jiki da ƙawarta. Ko ba ta nan, ƙawar sai ta zo. In ta zo gidan, ta yi share-share, ta yi girke-girke, ta yi me, me, me. A Kula da yaran gidan. Ita kuma wancan ƙawar ta tafi yawo. In ta zo wani ta haɗu da miji, a zauna a yi ta hira a hankali a hankali. Wata rana miji ce shi yana son ta, zai aure ta. Wa ya jawo? Ƙawar ba, ita uwar gidan ba. Me yasa? Careless, careless. Ta bar wata ta mallaka mata miji a gidanta. Za ku yi mamaki ku ce, to umma, yanzu yau batun miji take ta yi. Abin da muke so ku yi kenan, ku girma, ku yi aure, ku balaga, ku balaga, ku yi aure, amma ku zama matan kirki a gidan mazajen. Ɗaya kenan. Wayannan misalsalan da nake bayarwa, Sayyida Zahra alaiha salam ta zauna a gidanta, ta kula da kanta, ta kula da 'ya'yanta, ta kula da gidanta, ta kula da mijinta. Kuma wannan bai hana ta ibadunta ba. Shi yasa aka ba ta tasbihu Zahra. In ta yi tasbihu Zahra, ku gwada ku gani, in za ku kwanta bacci ku yi tasbihu Zahra, kuna tashi kamar ƙarfin doki za ku ji. Sai ki ta aikace aikacenki, ba za ki damu ba. Saboda haka, banda kula da gida, akwai kula da kai, ke kanki, kake zama ƙazama, kake taɓa bari mijin ke ji wari daga gare ki. Wasu 'yan matan gasar sa ta wucewa a gabana, idanuwan maza a nan suna walwalwal, sai an ɗauko su an kai su ɗaki, su zo suna ƙazanta. A ce duk tsaftar a waje ne. Wata sai ta haihu ta dinga yin ƙazanta, yaro ya dinga zuba najasa ko ina. Ba a san da ake kula da yaro ba, ba san da ake kula da gida ba, ba san da ake kula da kicin ba, ba san da ake kula da bayi ba. Duk da na yi magana, ina magana Ummu Shuhada, Malama Zina. Wata rana na je gida, na je wurinta a Gelle su ne. Na buƙaci zan je bayi, zan fita, ta ce a in shiga bayinta. Kun ji na ce wallahi, kun ga I don't owe you anything ko wallahi. Kun ga bayin malama, na yi mamaki. Tiles ɗinta fari ne kal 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 kal, sheƙi kawai bayin ke yi, ga ƙamshi, yana ƙamshin bleach, yana ƙamshin turaren wuta ya kama tiles ɗin. Ba ruwa ko ɗuwa ko abinci ya faɗi a bayin, zaki ci, zaki ɗauka ki ci ba tare da kin ji ƙyama ba. Ba yana nufin cewa aka ce bayi yana nufin in aka yi ƙazanta ba za a gyara ba, sai a bashi da ƙazanta a ce bayi ne. To bayi malama za ki iya ki kwanta ki yi bacci hankalin ki kwance. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Saboda haka Sayyida Zahra ta kula da kanta, ta kula da mijinta, ta kula da 'ya'yanta, ta kula da gidanta, kuma ta samu babban matsayi a wurin Allah madaukin sarki. Wanda hatta babanta yana cewa Sayyida Zahran ta tsaya tana sallah a inda take sallah, taura inda muke hango taurarin a duniya, haka mala'iku suke hango hasken Sayyida Zahra a sama. Gata da kyauta, gata da gaskiya, ana ce mata siddiƙa. Duk wanda yake yin ƙarya, mala'iku 70,000 suna tsitsine mishi albarka. Wannan ya riga ya zama ɗabi'un yara. Yara sai kaga yaro na ƙarya kamar yadda ake shan ruwa. Kai ta mamaki. Ka ji tsoron Allah, kaza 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 kaza, ka je ka bincika kuma ƙarya ne. To don Allah mala'iku ba su ga tsitsine mishi, ya za a yi albarka? To mu kiyaye, mu tarbiyyantu saboda mu san me irin tarbiyya za mu ba 'ya'yanmu. A cikin abubuwan imamai, mu ɗauki wanda za mu iya aikatawa na batun ibadunsu, mu manta da sha'awace-sha'awacen zukata irin su mutu'a da sauransu. Mu manta da wannan, Mu kiyaye sallah akan lokaci. Sallah akan lokaci bambancin shi kamar bambancin duniya da lahira. Sannan wanda yake wasa da sallah, na je mun ji birna yi wannan lecture, na so a ce an samu group an tuttura, amma in na danna sai WhatsApp ina su ce datan ya yi nauyi. Wallahi na so a tuttura wa lecture da na yi akan wasa da sallah. Gaskiya abin da sistoci da 'ya'yansu da birazu da tun ya kamata a ci an ji lecture. Kaɗan zan faɗa yanzu sai in kulle bayani na. Duk wanda yake wasa da sallah, Allah wasu na faɗi cewa fawailun lil musallin, fawailun lil musallin, wailun bone ya tabbata ga masallata, allazina an salatihim sahun, wa'anda suke yin sahawu a sallah, suna wasa da sallah. Bone bone wani rami ne a cikin jahannama, shi yana ƙone sassan jahannama. Jahannama kanta tana neman tsarin Allah daga bone, wannan wailun ɗin. Sai aka ce hukuba guda 15 zai samu masu wasa da sallah. Guda biyar ne ko shida daga duniyan nan. Na farko, ba za gaba ɗaya hasken imani zai fita daga fuskar mai wasa da sallah. Na biyu, ba za a karɓi ibadunsa ba gaba ɗaya, ba za a karɓi addu'o'insa ba, ba za a sa shi a cikin addu'o'in salihan bayi ba. Kun san in mutum na wasa da sallah, in ya zo kusan sallah shi da farkon abin da za a yi hisabi a ran tashin kiyama, banda kalmar shahada. In sallah ya kyau, dukan aiki ya kyau. In ya lalace, dukan aiki ya lalace. To ba za ka karɓi aikinsa ba. Sannan in ya zo mutuwa, zai dinga jin ishi ishi, zai dinga jin yunwa, zai yi adilatu indal maut, zai rabu da imaninsa a lokacin mutuwa, don saboda shaidan zai zo da rundunansa, zai zo da ruwa, sai ce ka kafirta. In ka ce ba za ka kafirta ba, ka ce Isa dan Allah ne, ka ce ba za ka ce ba, sai ce maka sai ɗan uwanka ne ya mutu, ko baba ko wani abu, sai shaidan ya zo da fuskar wannan. Ai ta wani ma na ce shi ma ya ce Isa dan Allah ne, sai aka ba shi ruwa ya sha. To in ya kafirta aka ba shi ruwa ya sha, ba zai kashe mishi kishi ba, kuma zai mutu ba da imani ba. Wa iyazu billah. Sannan a cikin kabari kabari zai matse shi, sannan za a sallada mishi wani maciji. Da na karanta littafin na manta sunan maciji, macijin zai faɗi sunan shi. Macijin ya ɗaɗɗaure mutumin, ya yi ta dukan shi, ya ta kwaɗa shi, ya ta mashi azaba a kabari. Sai macijin ya yi kirari, ya ce shi ne wane, sai faɗi sunan shi. Allah ya da zan duba littafin in gani me su da maciji, ya kamata ku san sunan macijin nan. Allah ya raba mu da shi. Sai ce an sallada ni a kanka ne in azabtar da kai don saboda kana wasa da sallah, ba ka sallar asuba sai rana ta fito. Kun ga lokacin sanyin nan akwai masu yin haka sosai, su lulluɓa, wasu suna jin sanyi. Ba ka sallan azahar sai can da yamma, ba ka sallan la'asar sai can dare, ba ka sallan magariba, haka haka har isha. Shi yasa aka ce in maka azaba a yau. Sannan wuta zai dinga ci a kabarin. Ran tashin kiyama kuma in an fito daga kabari, za a mishi hisabi mai tsanani, Allah zai fushi da shi, kuma za a sa shi a jahannama. Wai ya billah. Saboda haka shi yasa ko da program muke yi, za in dai ina wurin za ku ji ina cewa lokacin sallah yana da muhimmanci, a tashi a tashi.
Kada a sa mu cikin wannan irin wannan azaban. Ba wai an fara program sai a kai ƙarfe 4 ba yi azahar ba. Ala mutanen gari an kira sallah, wanda muke ce ma 'yan izala sun tashi sun je su yi sallah. Muna kallon su. Bayan manzo sallallahu alaihi wasallam faɗa ga ma Imam Ali, alaika bi salatin zawal, alaika bi yaushe ne ake salatin zawal? Zawal kamar wuraren 12:30 ne zuwa ɗaya da ɗaya ka sauran kwata, ɗaya sauran kwata shine zawal, zuwa ƙarfe 1. Manzo ya ce ma Imam Ali so uku, alaika bi salatin zawal, sannan ya ce alaika bi salatin layl, shi ma so uku. Imam Ali yana kuka yana cewa, ya Allah, illatin zadin, Allah ka tausaya mun, guzuri na ɗan kaɗan ne, wa tsurul musafar, kuma tafiyan da zan yi yana da tsawo, guzuri na ɗan kaɗan. Gani nake ya Allah wannan guzurin ba zai taɓa kai ne ba. Imam Ali kun san shi, su suke raba wuta da aljanna, amma gashi. Daga ƙarshe ina masu mana nasiha matasa da dattijai, ba matasa kawai ba. Mu ji tsoron Allah, mu yi amfani da ƙuruciyarmu wurin ibada, da saboda in muna sharƙan bacci, muna da jini a jika, muna sharƙan bacci, ran da muka tsufa ba za mu iya tabuka komai ba, ba za mu iya komai ba, ba za mu iya azumi ba, ba za mu iya ibada ba, kawai sai a yi ta sharƙan bacci. To tun yanzu a dinga na filfili. Kawai mutum an ce alamar mumini shine sallah 50, raka 51 ko? Imam Ali raka nawa yake yi a rana? Ya shuka bishiyan dabino 500, kowane bishiya sai raka biyu. Mathematicians, raka nawa yake yi a rana? Haba, ba mathematicians a nan za ku bani kunya 'yan fudiya. Ya kai a matsalaitar tafi ku iya lissafi. Dan kada ku ce 1000, in ce 1000 ya hau kanku. Ba za ka zance ba. Abin da zan ce kawai ku yi ƙoƙari ku zama muminai. Raka 51 a dinga yin shi, ana ba da shi. Na ga ku yi laƙwas, na muku duka sosai ko, to ku ji tsoron Allah. In kuna son sai da Zara ta yi alfahari da mu gaba ɗaya. Aquli qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu ghafurur rahim. Allah ya ƙara wasu sai da Hafizahullah lafiya da mai ɗakin sa malama Zina. Allah ya tabbatar da mu a ƙarƙashin su sai da Hafizahullah. Allah ya kare su da kariyarsa, ya tsare su da tsarewarsa. Allah madauki sarki kada ya canza mu da wasu. Allah kada ka sa mu yi ɓarin imaninmu. Aquli qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya ji kan iyayenmu, ya ma yaranmu albarka, ya shirya su shirya addinin musulunci, addinin musulunci. Ko kuma Allah ya muku albarka, mataye ba ku mazaje na gari, mazaje Allah ya ba ku mataye na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.